إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, masu sauranmu a wannan fili na Hasken Musulunci a wani sabon shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Don ba a manta ba, mun fara kawowa a sira ko tarihi na Imam Malik, wanda shine mawallafin littafin nan Muwaɗɗa. Mun ji inda mahaifiyarsa ita ce ta zabar da shi a wajen neman ilimi, sannan kuma babarsa, ‘yar uwar mahaifinsa, ita ma ta ƙara masa ƙaimi, wanda a nan iyaye mata za su iya koyi da mahaifiyar Imam Malik. Hakanan kuma ‘yan uwa na yaro ko na mahaifi ko na mahaifiya za su iya su ma koyi da ‘yar uwar mahaifin Imam Malik. Za mu ga inda Imam Malik tasowarsa a gurin da ake yin ilimi ya ƙara masa ƙaimi, a inda dole ya tashi shi ma abin da ya ga ana yi shi yake yi, wanda wannan yana nuna mana lallai mutum ya kasance ya zauna a inda ake neman ilimi, ‘ya'yansa sai su zama masu ilimi. Amma idan ya zauna a gurin da ba ilimi ake ba, to ‘ya'yansa ba za su yi ilimi ba, ko da sun yi ba za su yi irin yadda ake so ba. Kuma in mun ga inda ‘ya mace daga cikin ‘ya'yansa inda ta zama daga cikin manya-manyan almajiransa waɗanda suka kiyaye iliminsa, wanda wannan yana nuni akan cewa ‘ya'ya mata ba koma baya ba ne, ba abin a ganin su marasa wani amfani ba ne. Gashi ‘yarsa tana daga cikin waɗanda suka taimaka iliminsa ya wanzu har zuwa wannan lokaci. Kuma mun ga inda Imam Malik, saboda son iliminsa, saboda kwaɗayin iliminsa, saboda ba da gaskiya da ya yi a muhimmancin ilimi, har sayarwa da rufin ɗakinsa, ya kware rufin ɗakinsa ya sayar saboda ya samu guzurin neman ilimi. Wannan yana nuna mana in dai ya zama mutum mai son ilimi ne, to zai iya yin kowane irin abu da zai samu abin da zai taimaka masa wannan ilimi ɗin nan ta hanyar da ta dace. Waɗansu za mu gani a wannan zamani ko a wasu ƙasashe leburanci suke yi, wata sana'a suke yi wacce ya kasance idan sun samu ɗan albashi ko alawus ko lada, da shi ne kuma suke biyan kuɗin makaranta, da shi ne suke biyan kuɗin gidan haya, da shi ne suke biyan kuɗin abin da zai kai su, wato abin hawa da zai kai su makaranta, da abin da za su ci. Na taɓa ganin mutumin da ya zo da shi da ‘yarsa, ya tura ta ta je ta yi ilimi, ta samu digiri na uku, wato dokta, a wata ƙasa. Kuma mutumin nan babban mutum ne ƙwarai da gaske, don a wannan lokacin ma yana ɗaya daga cikin 'yan takara na gwamnan bankin Najeriya. Saboda haka yake cewa da ni, wannan yarinya ga irin matsalar ta samu, amma ta je ta yi karatu. A sanda za ta tafi karatun, ba abin da nake da shi, komai nawa babu illa motar hawa na. To ita motar hawar ita ce na sayar na biya mata kuɗin makarantar, na zauna haka sai dai na hau motar haya da ni da iyalina. Gashi ta je ta yi karatun ta dawo kuma cikin nasara, amma waɗansu 'yan matsaloli na kuma rashin lafiya haka yana damunta. Muka fahimci cewa irin mutanen ɓoyen nan ne. To saboda haka yawanci laifin ba yakan zama daga su iyaye ba ne, yakan zama daga yaran ne. Akwai iyaye da dama suna ganin cewa da za su sayar da komai suka mallaka, in dai yaran nasu za su yi karatu, to za su iya yi. Amma tsoron cewar ba za su yi karatun, ka biya wa yaro kuɗin karatu amma kuma ya riƙa yin bacci a aji. Ka biya kuɗin karatu kamar irin yadda kowa yake biya, ƙila ma kai kake riga iyayen yara biyan kuɗin makaranta, amma sai ka ga 'Ya'yan waɗansu daga wanda zai yi na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, goman farkon nan. Amma sai ga kai 'ya'yan naka da ka biya, sai ga cewa daga wanda zai yi na 40 sai na 50, ƙila ma wani ya zama shine lamba kashi, kamar yadda ake faɗa, wato na ƙarshe. Wannan ba zai ƙarfafawa irin wannan iyayen su riƙa biyawa 'ya'yansu makaranta akan kari ba ko mai tsada ba, ko da kuwa biloniyoyi ne, wato hamshaƙen masu kuɗi. Saboda haka kenan yara sukan taimaka wajen a riƙa rara gefe wajen biya musu kuɗin makaranta. Wanda ya kasance a nan ƙasa a gida bai tsaya ya yi karatu ba, a yaushe kuma za ka biya masa kuɗin da zai tafi ƙasar waje, kamar irin yadda wannan mutum ya yi? Sai kowane yaro wai hankoro yake wai ya tafi ƙasar waje ya je ya yi karatu, alhalin kuma a nan gidan ma tukunna an sa shi an biya masa kuɗin makarantar wanda zai yi firamare, ya yi sakandare, daga nan ne zai cancanci zuwa ma in ƙasar wajen ce. Amma sai ya ƙi ce shi ƙasar waje zai ji, amma kuma a nan ɗin ya kasa, ya ƙi yin karatu, sai bacci a aji, ko da daddare ya raba dare yana hira, yana zama a irin majalisu na unguwarsu, ko kuma ƙila ma shi ya kafa majalisar a ƙofar gidansu, ko kuma a'a yawo ma yake tafiya, a neme shi a rasa, ba zai dawo ba ƙila sai ƙarfe 1, ƙarfe 2. Sannan kuma da safe bacci zai yi, in ma makarantar aka tashi ya tafi, yana tafiya ne yana bacci yana gyangyaɗi, haka kuma zai yi a aji. Waɗansu kuma su raba dare wajen kallon bal a TV, ko kuma kalle-kalle a TV, ko kuma su shigalta da danne-danne a waya, su ne Facebook da sauran irin abubuwa waɗanda suke na kallace-kallace, ƙila ma na fajirce-fajirce a cikin intanet. Yaushe ne wannan irin su za a ce za a biya musu kuɗin karatu su tafi waje? Yaushe ne za a ce iyaye su samu ƙarfin gwiwar a taimaka musu akan su yi karatu? Ga shi dai ƙila ba su samu taimako daga wajen iyayensu mata ba, ga su ba su gano muhimmancin karatun kamar in yadda Imam Malik ɗin nan ya gano, har ya kware rufin ɗakinsa ya sayar don yi karatu. Saboda haka wannan lallai ne idan kana so kai karatu ka mayar da hankali. Idan kana so kai karatu, lallai ya kasance inda kake dama karatun ake. Idan kana so ka yi karatu, ka rabu da abokan banza, ka rabu da hirar banza, ko meye daga baya ka zo ka yi, amma karatun yana da lokaci, kadan lokacin ya wuce shi kenan. Ya kamata matasa na wannan zamani su sani cewa duk wanda kaga ya zama wani abu, ko ma me ya zama, a sanda yake yaro ne ya yi amfani da ƙuruciyarsa wajen neman ilimi, wajen kyautata tarbiyya, wajen koyon sana'a. Saboda haka da ya girma ya kasance ya iya, ya ƙware, kuma wannan abin ya shiga ransa. Saboda haka sai ya zama babban malami, ko ya zama babban mai kuɗi, ko ya zama babban mai mulki, ko ya zama babban wato dattijo wanda ake girmamawa a unguwa. Amma babu yadda za ka yi ka zama wani abu, ko ma wanne irin abu ne na kirki da za a yaba a sanda ka girma, sai idan kana yaro ne ka nemi wannan abu. Ya kamata a gane wannan. To wannan kenan. Shi Imam Malik lokacin da ya tashi, farkon abin da ya fara shine haddacewa Alƙur'ani. Alƙur'ani shine asali. Wannan zai nuna mana cewa in ya kasance mutum ya fara karatun Alƙur'ani, to dukkan wani ilimi zai zo masa da sauƙi, saboda ya koyi karatu, ya koyi yadda ake haddacewa abu, ya koyi yadda ake riƙewa abu. Daga nan kuma ya fuskanci haddacewa hadisai na Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine asali na biyu. Waɗannan abubuwa guda biyu, Alƙur'ani da hadisi, su ne abubuwan da a zamanin Imam Malik ake karantawa. To dukkan wani ko wanda zai nemi ilimi, to wajibi ne ya nemi wani malami daga cikin malamai wanda zai lizamce shi a farkon neman iliminsa. To saboda haka Imam Malik ya lizamci Ibn Hurmuz a farkon neman iliminsa. Ibn Hurmuz ɗin nan ya rasu a shekara ta 148. Lokacin Imam Malik sai da ya shekara 7 tare da Ibn Hurmuz ɗin nan, baya rabuwa da shi. Idan ya tashi sassafe ya je gidan Ibn Hurmuz, to ba zai dawo gida ba sai dare. Yana tare da shi a koda yaushe.
Daga nan kuma ya koma wajen Imamu Nafi Maula Ibn Umar, wato bararren Ibn Umar, ya koma gurinsa shi ma ya lizance shi, ya yi karatu a gurinsa mai yawan gaske, kuma har ya zama abu ne shahararre cewa hadisan da suka fi inganci, sawa'un a littafin Bukhari suke ko a Muwaɗɗa suke ko a Tirmidhi suke ko kuma a littafin Nisa'i suke ko a littafin Ahmad bin Hanbal suke ko a littafin Muslim, to wanda duk ya fi inganci, ruwayar duk da tafi inganci, hadisin duk da ya fi inganci shine wanda aka rawaito daga Imam Malik, shi ya rawaito daga Nafi, shi kuma Nafi ya rawaito daga Ibn Umar, Ibn Umar daga manzo sallallahu alaihi wasallam. To duk hadisin da ya zama da wannan silsila, Malik an Nafi an Ibn Umar, to wannan hadisin shine yafi inganci. Har Imam Al-Bukhari yana cewa wannan silsila ita ce silsila zahabiyya, ko wannan hadisin shine gwal a cikin hadisai. Hakanan kuma Imam Malik ya yi karatu a wajen Ibn Shihab Zuhri, wanda shine farkon wanda ya wallafa hadisi, wato shine farkon wanda ya fara rubuta hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana rubuta hadisinsa. Sai na Umar bin Khattab ya yi niyyar rubuta hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama, sai ya tuno irin yadda ahal kitabi suka rubuta maganganun annabawansu, shikenan sai suka bar littafin da Allah ya saukar musu suka koma kan maganganun annabawan nasu. Shikenan sai littafin su ya ɓata, littafin su ya rikirkice, shikenan kuma addinin su ma shi ma ya rikirkice. To sai na Umar bin Khattab sai ya fasa rubuta hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, saboda sai da aka samu wani shekara 100 ba a rubuta komai na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Ibn Shihab az-Zuhri na ɗaya daga cikin waɗanda suka fara rubuta hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama a takaita, amma bai zama littafi wanda ya shahara kamar yadda littafin Imam Malik ya shahara. Daga baya kuma aka samu irin su Bukhari, su Muslim, su Abu Dawud, su Tirmidhi, su Nasa'i, sai Ibn Majah. Wato shi Ibn Shihab az-Zuhri yana da cikin waɗanda suka shahara, shehunan da suka shahara wato a cikin Madina. Shi kansa Imam Malik a littafin nan nasa Muwatta wanda muke karantawa ya fitar da hadisai 132 wanda daga Imam Zuhri ya ji waɗannan hadisan. Waɗansu mursalai ne, sun tsaya ne akan sahabbai, wato ba su danganta da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar irin yadda Imam Malik ya yi ilimi, ya yi karatu daga gurin Imam Jafar as-Sadiq daga ɓangaren Ahlul Baiti, shi kuma ya fitar da hadisai guda 9 a cikin Muwaɗɗa irin wanda ya rawaito daga Jafar Sadiq. Guda 5 hadisai ne muttasilai waɗanda suka haɗu da manzo sallallahu alaihi wasallama kuma ba a samu yankewa ba, ko da yake hadisi ne dogo guda ɗaya wanda aka rawaito daga Jabir a aikin hajji, guda hudun kuma su ba muttasilai ba ne. Hakanan kuma Imam Malik ya wato yi karatu ko ya rawaito hadisai daga Hisham bin Urwa bin Zubair da Muhammad bin Munkadir da Yahya bin Sa'id al-Qattan al-Ansari da kuma Sa'id bin Abi Sa'id al-Maqburi da Rabi'a bin Abdurrahman wanda aka fi sani da Rabi'atul Ra'ay. Daga cikin waɗanda suka kasance tsaransa akwai al-Imam al-Auza'i da Imam Thawri da Imam Layth. Shi kuma Imam Malik wato Abdurrahman bin Mahdi da Qanabi da sun rawaito shi kuma daga gare shi, a inda aka ce malamansa sun kai kaman 1000, guda 300 daga cikin tabi'ai almajiran sahabbai, guda 600 daga cikin wato tabi'i tabi'in, wato almajiran almajiran sahabbai. Imam Malik ana nan likafa ta gaba a inda shi ma aka yi masa izini na shimfiɗa buzu. Wato abin da ake nufi shimfiɗa buzu shine idan mutum yana karatu a gurin malami ko a gurin malamai za su fito, za a kai wani matsayi da za su yi masa izini shi ma ya je ya zauna ya riƙa karantarwa, ya riƙa ba da fatawa. Saboda haka Aka yi wa Imam Malik izinin ya zauna ya riƙa karantarwa yana ɗan shekara 17 sannan. Za ka ga cewa a zamaninmu, wato yawancin waɗanda suke zaunawa su ba da ilimi ko a zaurensu ko a gidansu ko a makaranta, ya ce ba sa samun wannan izinin daga wajen malamansu. Kawai kowanne sai wato gaban kansa yake. Wanda Imam Malik za mu ga cewa ko da yake ya zauna yana ba da ilimi a waɗannan ƙananan shekaru, amma bai fara yin fatawa a tambaye shi mas'ala ta ilimi ya ba da amsa ba, sai da ya nemi shawarar malamai tukunna har guda 70, kamar irin yadda ya faɗa da kansa, daga cikin malaman Madina. A lokacin ya kai shekara 40. To nan ma ya kamata mu tsaya mu duba. Idan aka dubi sai da ya shekara 40 ya fara ba da fatawa. Idan aka dubi cewa sai da ya shawarci malamai 70 na Madina, kowanne ya mar izinin ya fara ba da fatawa. To sai mu duba mu a yanzu wa muke shawarta. Sai ga mutum ya zauna yaro ne ƙarami, kuma bai shawarci kowa ba, ƙila ko sai shaiɗanin kansa, sai son zuciyarsa ita ya shawarta. Ya zauna yana ba da fatawa a cikin shari'ar Allah, wanda duk wanda zai zauna ya ce zai ba da fatawa, to ya tabbatar da cewa yana wakiltar Allah ne, kamar irin yadda al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya ya wallafa littafi mai suna A'lamul Muwaqqi'ina Rabbil Alamin. Wato malamai ne waɗanda suke sa hannu a maimakon Allah Subhanahu wa Ta'ala, suke signature for, wato a madadin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ashe ko lallai in za ka zama a madadin Allah Subhanahu wa Ta'ala wajen shiryarwa da halittarsa, lallai ka tabbatar sai ka cancanta tukunna. Ka zama ba mai ƙaramin shekaru ba, ba mai ƙananan shekaru ba, ka zama ba mai ƙarancin ilimi ba, ka zama ba mai ƙarancin ƙwarewa ba. Duk inda ka kai da ilimi, to sai akwai gogayya da mamarasa kafin a ce ka zauna kana ba da fatawa. Ka zama kuma ba mai ƙarancin ikhlasi ba, wato ya zama dan Allah za ka yi, ba za ka yi dan saboda ka ɗaukaka ba, ba za ka yi dan saboda wata manufa ba, ba dan saboda kai za a wani ne zai saka ba, ba dan saboda kishin wani abu can daban ba. Ya zama kawai dan Allah kana so ne, bayan ka cancanta kuma ka yi dan Allah, ka shiryar da bayan Allah saboda Allah ɗin Subhanahu wa Ta'ala. Saboda haka ya kamata waɗanda suke fatawa a wannan zamani namu su ji tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa'un a gida za ka zauna kana ba da fatawar ko kuwa a kafofin yaɗa labarai. Saboda haka duk abin da ka yi za a tambaye ka. Babu shakka za mu koyi da Imam Malik wajen sai mun cika dukkan sharuɗa na ba da fatawa, sannan za mu riƙa ba da fatawa. Na taɓa ganin sanda waɗansu suke da ra'ayin cewa a yi malamai, wato irin malaman da suka ƙware wajen karantarwa, wajen ba da fatawa, wai sai ai wa'annan ai sun tsufa, wai sai a nemo sabon jini. Ai sha'anin ilimi ba a magana sabon jini a cikinsa, don saboda a duk lokacin da malami yake ƙara shekaru, sannan kuma iliminsa yake ƙara haɓaka, yake ƙara nuna, ikilasinsa yake ƙara ƙaruwa. A duk lokacin da ya ci gaba da shekaru, a sannan zai ƙara daraja. Hakanan ilimi ke. Imam Malik idan muka duba za mu ga ya rayu har mai tsawon gaske, shekara 90 da wani abu. Za mu ga kai hatta annabawa, Allah Ta'ala baya aiko annabawa har sai sun zama waɗanda suka mallaki hankalin kansu. Za ka ji Allah Ta'ala hatta iza balaga ashuddahu wastawa atina hukuman wa ilma, har sai tukunna annabi ya kai matuƙar shekarunsa, matuƙar ƙarfinsa, shekara 40. Wa balaga 40 sanatan, kamar yadda ya zo a wani lafazin. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma yana da shekara 40 Allah Ta'ala ya aiko shi, ya yi masa izini ya riƙa yin wa'azi, ya riƙa ba da fatawa. Mun samu daga cikin annabawan Allah waɗansu Allah Ta'ala ya ba su annabtaka tun suna yara. Wannan kuma wani abu ne wanda ya kasance za a ce shazin, kamar Annabi Yahaya alaihi salam. Saboda haka waɗanda suke da mallakin kafofin yaɗa labarai su kula da irin waɗannan sharuɗa, sai su ma su fita a wajen Allah Subhanahu wa.
Sai kuma bayani akan taka tsantsan ɗin Imam Malik wajen karɓar ilimi da kuma bayarwa da shi, wajen ɗaukar karatu da kuma yin fatawa. Ransa wato ba zai karɓi ilimin ba sai daga wanda ya tabbatar abin da duk ya faɗa haka yake. Idan ya ce Allah ne ya faɗa, ya san haka Allah ɗin ne ya faɗa. Idan ya ce annabi ne, ya san annabi ne ya faɗa. Idan ya ce wani malami ya faɗa, ya san lalle wannan malamin ya faɗi wannan magana. Haka shi ma ba zai ba da fatawa ba sai ya tabbatar abin da zai ba da fatawa ɗin nan haka nan yake a wurin Allah, haka nan yake a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka nan shi ma ya ji daga wajen malamin sa, ya tabbatar. Kuma duk da haka ba haka kawai yake garajen ba da fatawar ba. In aka yi mata tambaya ba zai amsa ba sai ya yi tunani, ya yi bincike, ƙila kwana da kwanaki ko watanni ko ma shekaru. Idan ya kasance bai gano yadda yake so ba, shikenan ba zai amsa wannan tambayar ba. Mun ji Imam Malik irin yadda mutane suka kewaye shi a sanda ya zauna yake ba da ilimi, a sannan shekarunsa 17 turƙa shi. Mun ji yadda Imam Malik ya kasance ya haddace Alƙur'ani, wato ya haddace Ƙur'ani, ya haddace hadisi. To yanzu za mu ɗora kamar irin yadda muka faɗa a wannan taka tsantsan ɗin nasa a wajen neman ilimi. An rawaito daga manzo sallallahu alaihi wasallama wani hadisi na Abi Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la yadribanna nasu akbadal ibil fi dalabil ilmi fala yajiduna aliman a'lama min alimin Madina. Imam Malik daga cikin duk malamai na addinin musulunci babu wani malami wanda ambatansa da yabansa da matsayinsa ya zo a bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai Imam Malik. Tulka shi lallai shi ne malamin malamin da ya samu naɗi daga wajen shugaban musulunci, jagoran musulunci, manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi ya ce za a yi ta tafiya, wato ana karaɗewa duniya wajen neman ilimi, wato za a yi ta bugun, kamar yadda lafazin hadisin ya zo, hantocin raƙumai a wajen neman ilimi, amma ba za a duk inda aka buga ba za a samu malami a alama min alimin Madina, wanda ya fi malamin Madina wato ilimi ba. Yana nufin Imam Malik. Da malamai dama sun ce Imam Malik ake nufi da wannan. Wato ma'ana za a hau raƙuma, tunda a wancan lokacin wato raƙuma ɗin su ne ababen safara waɗanda za a hau su a yi tafiye-tafiye masu nisa, kamar yadda yanzu ake hawa jirgin sama. To kamar raƙuma su ne kwatankwacin jirgin sama ko jirgin ruwa. Kowa dai ya san an fi tafiye-tafiye masu nisa a jirgin sama. Irin su jaki, irin su doki, irin su alfadari, su kuma kamar su ne motoci, kamar su ne jiragen ruwa. Amma raƙumi shine kamar jirgin. To za a yi ta tafiye-tafiye, a yi ta zirga-zirga a jiragen su, a je wannan gari, a je wannan ƙasa, wato ana neman malami don a yi karatu a gurinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma ba za a samu ba, ba za a samu malamin da ya fi malamin Madina ba, wato shine Imam Malik.